Jama'a masu sauraron, barka mu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Majalisar Wakilan Najeriya ta mayar da martani kan zargin karɓar kuɗi da ake yi mata domin amincewa da ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Wani hari da sojoji suka kai ya kashe fararen hula akalla 45 a garin Al Malha da ke arewacin Darfur, yayin da Isra'ila ta kaddamar da hare-hare a makwabciyar ƙasar Lebanon a jiya Asabar. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka sami su. Musuma da tarayyar Najeriya, inda majalisar wakilai ta mayar da martani kan zargin karɓar kuɗi da ake yi mata domin amincewa da ayyana dokar ta ɓace a jihar Rivers ta shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi. Majalisar ta ce ba a baiwa wani dan majalisa kuɗi a matsayin cin hanci na dala 5,000 a kowanensu don amincewa da dokar ta ɓace a jihar Rivers. Mataimakin kakakin majalisar Philip Agbese ne ya bayyana haka a lokacin da yake zanta da manema labarai. Mataimakin kakakin majalisar, wanda ke wakiltar mazaɓar Ado Obadibo Opoku na jihar Benue, bai bayyana wanda ya yi wannan zargi ba. Alamu na nuna cewa ya yi kakkausar suka kan wani labari na musamman da wani shafin yanar gizo a Najeriya ya yi a ranar Alhamis da ta gabata cewa sanatoci sun samu tsakanin dala 5,000 zuwa 10,000 kowannensu don amincewa da dokar ta ɓace a jihar Rivers. A jiya Asabar ne rahotanni daga ƙasar Mali ke nuni cewa wasu jagororin 'yan ƙungiyar da ke ɗauke da makamai da ke kawance da gwamnatin ƙasar ta Mali sun rasa rayukansu bayan da motar da suke cikin ta taka nakiya a yankin arewa maso gabacin ƙasar ta Mali. Mutanen biyu da abin ya shafa na ƙungiyar Movement for Salvation of Azawad mai ra'ayin siyasa ta arewacin ƙasar yankin Azawad, kamar yadda ƙungiyar ta tabbatar, sun gama da ajalinsu ne a kusa da garin Indeliman a kan gadar Ansongo da Menaka. Kungiyar mai ra'ayin siyasa ta arewacin Mali tana sake jaddada aniyarta tare da aiki da sojojin ƙasar don tabbatar da kare al'umma da dukiyoyin waɗannan yankin. Azawad dai shine yankin da masu fafutukar yancin kai a arewacin Mali ke ikirarin neman ɓallewarsa daga wannan ƙasa. A ƙarshe, a shekara ta 2023 ne ƙungiyoyin 'yan aware da ke ɗauke da makamai suka rasa iko da wasu garuruwa na arewacin ƙasar biyo bayan farmaki da sojojin Mali suka kai wanda ya kai ga ƙwace Kidal tun gar masu zanga-zangar neman 'yancin kai a wancan lokaci. A ranar Juma'ar ta gabata ne rundunar sojin ƙasar Habasha ta sanar cewa dakarunta sun kashe mayaƙan ƙungiyar Fano sama da 300 a faɗin da aka kwashe kwanaki 2 ana yi a arewacin ƙasar yankin Amhara, yayin da ake fargabar barkewa wani sabon yaƙi a wannan yankin. Mayakan Fano sun fafata ne tare da sojojin Eritrea a yaƙin basasa na tsawon shekaru 2 wanda ya rikide zuwa birnin Addis Ababa da ƙungiyar 'yan tawayen Tigray da ke iko da yankin Tigray na arewacin ƙasar. Tsoron sabon yaƙi ya kunno kai a 'yan makonnin nan da suka gabata bayan da rahotanni ke cewa Eritrea ta ba da umarnin gudanar da ayyukan soji a faɗin ƙasar a daidai lokacin da Habasha ta sanar da tura dakaru zuwa kan iyakarta. Wani hari da sojoji suka kai ya kashe fararen hula akalla 45 a garin Almalha da ke arewacin Darfur, kamar yadda alkaluman farko da masu fafutuka suka fitar a jiya Asabar. Ƙungiyar 'yan tawayen RSF, wacce ke yaƙi da sojoji tun a watan Afrilun 2023, ta ce a ranar Alhamis ta ƙwace garin da ke yankin Darfur da ke yammacin Sudan. Almalha na wani yanki mai tsaunuka mai tazarar kilomita 200 arewa maso gabacin Elfashar, babban birnin yankin Darfur ta Arewa. Ƙungiyar agajin sa kai ta gida ta yankin Elfashar, wacce aka fi sani da kwamitin gwagwarmaya, ta ba da jerin farko na waɗanda aka kashe a wannan yankin. Shugaban ƙasar Algeria Abdelmajid Tebboune a yammacin jiya Asabar yana mai cewa a halin da ake ciki an kama hanyar lalubo hanyoyin warware takaddama tsakanin ƙasarsa Algeria da Faransa. Faransa wacce ta yi wa Algeria mulkin mallaka. Shugaba Tebboune da babban murya yana mai jaddada cewa an samu wani lokaci na rashin fahimta tsakanin su. Sai dai shugaban ƙasar ta Faransa ya dawo kan hayyacinsa, inda ake kyautata zaton ƙasashen biyu za su sake dawowa a cikin jituwa da kuma shawo kan wannan matsala a fannin diplomasiya. Isra'ila ta kaddamar da hare-hare a makwabciyar ƙasar Lebanon a jiya Asabar, inda ta kashe mutane takwas a cewar hukumi, bayan da ta kakkaɓo makaman roka da aka harba daga yankin na Lebanon, tare da gargaɗin firaministan ƙasar ta Lebanon game da haɗarin sabon yaƙi bayan tsagaita wuta na tsawon watanni 4.
A Faransa a jiya Asabar dubban dubatar jama'a suka gudanar da zanga-zanga a wasu birane, kama daga Paris, inda mutane suka fito domin bayyana takaicinsu da kuma damuwa da adawa da lamarin da ya shafi wariyar launin fata da karuwar masu tsatsauran ra'ayi da nuna adawa ga manufofin siyasar shugaban Amurka Donald Trump. Wasu daga cikin masu zanga-zangar na ɗauke da tutocin Falasɗinu. A wannan gangami an fuskanci taho gama tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zangar. An gudanar da gangamin ne a daidai lokacin da siyasar Faransa ta samu sauyi, inda gwamnati ta yi alƙawarin tsaurara manufofin shige da fice da kuma kiyaye iyakokin ƙasar. Kimanin mutane 62,000 ne suka fito a wannan zanga-zanga.